A da abin da muka sani shine sai wato zakara ya bi kaza za ta yi ƙwai, ta yi kwanci, ta haihu. To sai Allah ya ba da iko yanzu sai a ba kaza wani abinci kawai sai ta ƙunshi ƙwai, ta yin ƙwayaƙwaye ba adadi ma. Idan kuma an so sai a sa inji ya ƙyanƙyashe su. Kaga wannan ƙwan ƙwai ne wanda babu zakaran da ya bi kazar. Sannan an haifi 'ya'yan kazar da su kuma babu kazar da ta kwanci a kansu. Duka Allah yana nuna mana wannan saboda mu gane ikonsa, mu ƙara sanin girmansa, mu bauta masa, mu ji tsoronsa. Domin su Kiristoci sun ɗauki Annabi Isa a matsayin abin bauta, suna bauta mishi, suna neman taimakonsa idan suka shiga wani hali. To sai Allah ce, kul, ka gaya musu ya manzan Allah, faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Wane ne yake da iko da mallakar idan Allah yana so ya ainihin ɗauki rayuwar Annabi Isa ko mahaifiyarsa ita Maryamu, ko kuma duk wanda yake ban ƙasa, idan Allah yana so ya halakar da shi, ku gaya min wane ne ya isa ya hana Allah ikonsa a kansu? Amsa shine babu. Ba wanda ya mallaki ikon da zai iya hana Allah idan zai kashe Annabi Isa ko Maryam. Ashe tunda ba wanda zai iya, to lallai bayi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin da a ce su ma alloli ne, to da babu wanda yake da iko akan ya kashe su ko ya raya su. Yanzu gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kashe Maryamu, ba ta a bayan ƙasa, ya ɗauki Annabi Isa, kuma shi ma kamar yadda Allah ya faɗa, barrafa'ahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. To idan ya dawo dai Allah zai ɗauki rayuwarsa, shi ma zai kashe shi. Cewa za a kashe su, wannan shi yake tabbatar maka da cewa ba su da iko nasu na kansu. Allah shine mai iko gaba ɗaya. Wa qalat al-yahud wan nasara, Allah ce Yahudawa da Nasara kowanne daga cikin su yana faɗa, suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai mu ƴaƴan Allah ne kuma masoyan Allah ne. Ma'ana su suna jin kansu cewa kamar su ƴaƴan Allah ne, sannan kuma su ne waɗanda Allah ya fi so a cikin halittar Allah. Shi yasa zaka ga ba maɓannata a bayan ƙasa irin Yahudu da Nasara. Za su zalunce ka, su kashe ka. Iya abin da ya faru mu da muka gani a wannan zamani namu da irin kisa da Yahudawa suke wa musulmi Falasɗin, za ka tabbatar da cewa lallai Alƙur'ani abin da ya faɗa gaskiya ne, dama babu kokonto a ciki. Dama ne yana ƙara tabbatar maka da gaskiyar manzon Allah da aken da ya zo daga gurin Allah. Domin su abin da suke ɗauka, duk wanda za su kashe kawai sun kashe banza, kamar ba su da wani laifi a gurin Allah. Suna ganin su ‘ya'yan Allah ne kuma su masoyan Allah ne. Haka Nasara su ma suna da wannan aƙida, suna ganin su Allah ya fi so, su ne wayanda suke ‘yan lele a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa za ka ga ba maɓannata a bayan ƙasa irin wayannan jinsi guda biyu, kuma dukkansu maƙiya juna ne, amma idan suka ga musulmi zai zama wani, to sukan haɗa kai domin su yaƙe shi, su halakar da shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su, ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Idan gaskiya ne abin da kuke faɗa cewa ku kamar ‘ya'yan Allah kuke kuma ku masoyan Allah ne, to ai da a ce ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne, ai uba ba zai azabtar da ainihin ‘ya'yansa ba. To ya aka yi Allah ya azabtar da ku saboda zunubanku? Kowa ya san abin da ya faru da Yahudawa, amma Allah ya mai da su birrika, ko no qiradatan khasi'ina, kaga azaba ce. To da a ce ƴaƴansa ne, yanzu kai kana da ƴaƴa sai ka mai da su birrika, ai ba zai yiwu ba. Sannan haka Nasara su ma Allah ya musu azabobi daban-daban saboda sabo Allah da saban Allah da suka yi. To shine Allah ya ce manzo Allah ya tambaye su, idan har da gaske kuna jin ku kamar ƴaƴan Allah kuke ko masoyansa, yaya aka yi Allah kuma zai azabtar da ku? Wannan abin da kuke faɗa gaskiya ne, bal bari dai antum basharun mimman khalaqa, ku mutane ne daga cikin bayi da Allah ya halitta kamar sauran mutane. Abin da kuka aikata na lada Allah zai ba ku, Abin da kuka aikata na zunubi, Allah idan ya ga dama ya yafe muku, in ya ga dama kuma ya muku azaba. Domin Allah ya gafiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha. Allah yana yin gafara ga wanda ya so ya mishi gafara, Allah kai mana gafara. Wa yu'azzibu man yasha, Allah yana azabtar da wanda ya so ya mishi azaba, Allah ya kiyaye mu. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya na Allah ne, shi yake mulkin su kuma bayinsa ne, kuma shi ne mallake su gaba ɗaya. Wa ilallahi almasir, makoma gaba ɗaya a gurin Allah take. Allah ka ba mu makoma mai kyau. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير، أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Na'am.
فقد جاءكم بشير ونذير. والله على كل شيء قدير.
Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Na'am. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah ya ci gaba da kiran Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, yana tunasar da su su san manzon Allah domin su bi shi su bi addininsa. Allah ce ya Ahlul kitabi, ya ku ma'abota littafi, qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzon mu ya zo muku, shine Annabi Muhammadu. Shi wannan manzo namu yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli, yana bayyana muku shari'o'in addini lokacin da ya zo a bisa fatara ta manzanni, mana bayan yankewar annabta. An yi shekaru masu yawa babu annabi, ba wani manzo, to sai Allah ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa akwai shekara 560. Wasu malaman suka ce akwai shekara 555 ko da 56, wato a bisa dai saɓani. Wasu ma daga cikin malamai suka ce tsakanin manzon Allah da Annabi Isa akwai wato kimanin shekaru 600, wallahu a'lam. To Allah da nan ya ce ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, saboda wato kada ku faɗa idan Allah ya tashi yi muku azaba ku kawo hanzari ku ce ai ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ai wani annabi bai zo mana ya mana gargaɗi ba, bai zo mana da bishara ba. Idan kuka faɗi haka, to Allah zai ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai bishara ya zo muku shine manzon Allah, wa nadhir mai gargaɗi ya zo muku, wallahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne akan komai. Naka ba ku da wani uzuri da za ku ce annabi bai zo muku ba. Daga cikin malamai suka ce wato tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa wannan shekaru 600 ko 560 kamar yadda saɓani yake, to an yi annabawa a wannan tsakanin har guda huɗu, guda uku daga cikinsu daga cikin Bani Isra'ila, guda ɗaya kuma daga cikin wasu ƙabilun shine Khalid bin Sananin. Amma wannan a bisa saɓani ne da kuma wato a ra'ayoyi na wasu daga cikin malamai wanda suka tabbatar akwai wasu annabawa a tsakanin manzon Allah da Annabi Isa ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Amma tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa shi sai da aka samu shekara 1000 da shekara 700. Kaga a tsakaninsu akwai nisa. Bani Isra'ila, mutanen Annabi Isa, Annabi Musa, bayan Annabi Musa ya yi wafati, to sai aka samu tsawon shekaru 1700 sannan aka aiko Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Shi kuma tsakanin Annabi Isa da manzon Allah shi ake magana shekara 600. Kaga wato akwai tazarar ta ninka kusan su uku in ka kwatanta da tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu da kuma Annabi Isa da ainihin Annabi Musa alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah ya ci gaba da cewa zaqala Musa li qaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya. Annabi Musa ya ce ya Rasulullah, ka tuna musu, ka ambata musu lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa, yake cewa ya ku mutane, ku tuna ni'ima Allah da ya yi a gare ku. Daga cikin ni'ima shine izza ala fikum anbiya, Allah ya sa ku annabawa daga cikin ku da yawa, wa ja'alakum mulukan, sannan Allah ya sa ku da yawa daga cikin ku akwai masu mulki wanda suka mallaki garuruwa da ƙasashe. Duka wannan ni'imomi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa bayansa. Allah ya baka mulki ni'ima ce. Idan ka yi aiki da ni'imar ta yadda ya dace, wannan mulkin ya zama sanadin shigarka aljanna. Idan kuma ka yi aiki na zalunci, to wannan ni'imar ta zama sanadin faɗawa ka wuce, Allah ya kiyaye. Sannan Allah ya sanya annabawa a cikin ku shi ma ni'ima ce. To sannan Annabi Musa ya ce wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku abin da bai ba wa ɗaya daga cikin talikai ba. Domin bani Isra'ila yana daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da su a cikin Alƙur'ani, su ce ai bani Isra'ila sun fi falala akan mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba haka ba ne. Wannan fifikon da Allah yake faɗa, Allah ya ba su fifiko na wasu abubuwa da bai ba kowane al'umma ba, amma ba ana nufin fifikon daraja ba. Daga cikin fifikon da Allah ya ba su, su ne waɗanda Allah ya saukar wa mannu da salwa. Lokacin da suka rasa abinci, suna cikin jin yunwa, suna cikin damuwa, sai Annabi Isa, Annabi Musa ya addu'a, aka saukar musu da wato tsuntsaye gasassu daga sama, daga Rabbul Izzati. Idan suka ci kuma ga wato asalwa mannu, wato wani abu ne da ake cewa kamar zuma yake, su sha su ji daɗi. Sannan su ne waɗanda Allah ya tsaga musu kogi, ya zama wa kana kullu firqin kaddaudil azim, kowane wato ruwa ya zama kamar katanga. Nan ga katanga, kana tafiya da zaka taba haka sai ka ga ruwa, nan ma ka taba ga ruwa, tsakiya kuma ga hanya ana tafiya. To kaga wannan wata falala ce da Allah ya yi musu wanda Allah bai yi wa wasu daga cikin halittun Allah ba. To wannan shine fifikon da Allah yake nufi, ba wai ana nufin Allah ya fifita su ne sun fi kowane jama'a ba. Sannan mutanen Annabi Musa, daga cikin irin fifikon da Allah ya ba su, Allah ya ba su fifiko na su ne wanda Allah ya jiyar da su zancen Allah, wanda sai hatta nasma'a kalam Allah, suka ce su sai na so su ji zancen Allah. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Allah ya zabi mutum 70 zababbu domin su je su gana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da suka je kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su iko suka ji zancen Allah, kamar yadda Annabi Isa yake zuwa ya zance da Allah ya zo ya gaya musu. Suka ce su sun gaji, su ma suna so su je su ji. Amma saboda kafirci irin na bani Isra'ila, jin zancen Allah da suka yi, maimakon su ƙara imani, suka ce a'a ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Mu muna son ne mu ga Allah kuma kiri-kiri, wannan zancen da muka ji ba mu gamsu ba. To kaga duk wannan wasu ni'imomi ne da Allah ya yi musu wanda bai wasu jama'a ba. Amma ba yana nufin ya musu dan sun fi kowa ba ne. A al'umma manzon Allah su ne fiyayyun al'umma gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana daraja, Allah ya ƙara wa annabin mu daraja. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atakum ma lam yu'ta ahadan min al'alamin, Allah ya ba ku abin da bai ba wasu daga cikin ainihin halitta Allah gaba ɗaya ba.
Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mi.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم.
Na'am.
ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين.
Na'am.
وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها.
Na'am.
فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Na'am.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب.
Na'am.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Na'am.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب إذا دخلتم فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari na Annabi Musa da jama'arsa da abin da ke faruwa tsakaninsu. Annabi Musa ce, ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku shigo wannan ƙasa mai tsarki wadda Allah ya umarce ku da ku shiga cikinta. Wala tartaddu ala adbarikum. Wannan ƙasa ita ce ƙasar Sham. Allah ya yi wa mutanen Annabi Musa umarni su shiga wannan ƙasa. Kamar da jiya muka fara faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa Annabi Musa umarnin ya zaɓo mutum 12 daga cikin al'asbat. Kowane mutum ɗaya, fa ba'asna minhum masnai ashara naqiban da aka ce, to wannan nuqaba'u ɗin guda 12, kowane ɗaya zaɓaɓɓe ne daga cikin ƙabilarsa. Ma'ana sai an duba nagartacce, mutumin kirki, salihi, an tankaɗe an rairaye daga cikin Yahudawa mutanen Annabi Musa, wanda ake ganin babu irinsa. To su 12n nan, to su ne Allah ya musu umarni su shiga wannan ƙasa mai tsarki wanda Allah sai kataballahu lakum wala tartaddu ala adbarikum, sannan kada ku juya baya, ku watse ku wargaje saboda jin tsoro, fatan qalibu khasirin, idan kuka yi haka to za ku dawo a cikin taɓewa da asara. To amma saboda wato kafirci irin na Bani Isra'ila, wa'annan zaɓaɓɓun da aka zaɓo, to daga cikinsu sai suka ce ƙalu ya Musa, suka ce ya kai Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarina, haƙiƙa a cikin wannan gari na Sham akwai wa'insu mutane jabberai, an ce sauran adawa ne wanda suke dogwaye ne, sannan ga su kaurara masu tsawo, kaga mutum ƙato sun gome mai kamar dutse, to haka suke. To kuma gashi an ce su shiga cikin wannan gari, su je su duba su ga yanayin yadda garin yake, su ga yadda mutanen suke, su zo su ba da labari, su gaya wa Annabi Musa shi kaɗai. Abin da aka ce su yi kenan, suka ce wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Ya Musa, ka sani mu ba za mu shiga wannan gari ba har sai wa'annan ƙartin mutanen jabbaran nan sun fito, sun fita daga cikin wannan gari. Fa in yakhruju minha, idan sun fito daga cikin wannan garin, to fa inna dakhiluna, to mu kuma za mu shiga wannan garin. Wannan fa kada mu manta, wai an duba mutanen kirki ne masu takawa, masu tsoron Allah, salihai daga cikin su ne fa. Amma suke gaya wa Annabi Musa ƙiri-ƙiri cewa su fa tunda akwai wa'annan mutane jabbarai, jabberai, to ba za su shiga wannan garin ba. Saboda ka gane ba Yahude dama haka Allah ya shi fitinannen mutum ne, makiri ne, baya tsoron Allah.
Domin idan aka ce wayannan malaman su ne zaɓaɓɓu sun yi haka, ina kuma ga wayanda suke yin iskan daga cikin su, wanda yanzu yan iskan ne suka rage gaba ɗaya, shi sa suke ta da duniya. Shi sa Hitler da ya tashi ringa kashe su, ya kashe miliyoyi. Wayanda suka saurayi ce za ku gane me yasa na kashe ku. Gashi nan kuma muna ganewa yanzu, Allah ya kiyaye. Da Annabi Musa, Alqur'ani ya gaya mana dama ko su waye Yahudawa. To a cikin mutum 12n nan, guda 10 duka suka je suka faɗa wa Annabi Musa cewa mu ba za mu shiga wannan gari ba sai wa'annan mutanen sun fita. In sun fita to mu za mu shigo. Su kuma abin da aka musu umarni kawai ku shiga. Ya qawmi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wannan ƙasa mai tsarki ta Sham ku shiga, umarni ne na Allah. Shi ko Allah in yi umarni to ba a ja da baya. Ko mutuwa za ka yi kawai ka je ka isa da umarnin Allah. Kuma din da Allah ya maka umarni, to a cikin wannan umarnin za ka samu kawai jarrabawa ce, amma da za ka bi umarnin Allah ko da a ganin ka halaka ce, to in ka shiga sai ga abin ya zama kuma ba halaka ba ne. Misali Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, lokacin da wannan wutar ta huru, ai cewa aka yi kawai ya shiga. Da aka shiga cikinta Allah sai ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kaga a zahiri in mutum ya shiga wuta ai konewa zai yi halaka ko? To amma da yake ya bi umarnin Allah, sai Allah ya sa wutar ta yi sanyi, sanyin kuma ba mai sanyi ƙarara ba, sanyi mai aminci. Ya shiga ya zagaya ya zagaya ya rangadi ya fito kuma lafiya ba abin da ya same shi. To su ma da a ce sun bi umarnin Allah sun shiga, duk da wa'annan mutane ƙarti kuma jabberai, ba abin da za su iya musu saboda sun bi umarnin Allah. Amma a ciki guda 10 daga ciki sai suka bijire. Amma qala rajulani min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihim madkhulu alaihim albab fa idza dakhaltum fa innakum ghalibun. Qala rajulani, mutane biyu daga cikin su, min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, daga cikin wayanda suke jin tsoron Allah, suke jin wato tsoron wato saba umarnin Allah, daga cikin wayannan mutum 12n wanda an ce su ne masu suna Yusha'u da Kalibu. Daga cikin wayannan mutum 12 nuqaba'u wanda Annabi Musa ya aike su, aken da ya masa kuma ba fa cewa ya je su yaƙi wayannan mutanen ba, a'a kawai su je ne su wato observation, su yi leƙen asiri, su ga ya mutanen suke, ya girman su, ya yanayin su, kawai su ba da labari. To a ciki sai guda biyu da suke jin tsoron saɓa wa Allah, su ne kaɗai suka je suka isar da umarnin Allah kuma suka dawo suka gaya mashi abin da ake so. Su sauran da suka je suka leƙa suka ga mutane gingima gingima. To abin da Annabi Isa ya ba Annabi Musa ba su umarni. Idan misali kana da shugaba sai ce ka je kai min leƙen asiri ka ga ya guri kaza ya yake ya yake ya yake. Idan ka je ka gano abin da ka gano, wa za ka gaya wa? Shi za ka zo ka gaya domin shi ya aike ka. Idan ka gaya wa'insu ba shi ba, to ka tona asirin shugabanka. To saka suka je suka hango wa'annan mutane ɗirka ɗirka. Su wa'annan guda 10 sai suka ce a'a, mu ba za mu shiga wannan gari ba sai sun fito. In sun fito to za mu shiga. Sannan kuma suka shiga cikin mutanen Annabi Musa suka gaya musu, wallahi wa'insu ƙartin mutane ne, ai kowane ɗaya yayi 10 mu, ko yayi 20 ɗinmu, ko yayi 100 mu. Kaga me? Duk mutane saura za su firgita, ko ba haka ba? To wannan guda biyun da suke jin tsoron Allah kuma suke jin tsoron saɓa wa Allah, sai suka ce udkhulu alaihim albab, ku shiga wato ta ƙofa wannan gari, wato ainihin da Allah ya mana umarni mu shiga. Fa iza dakhaltumuhu, idan kuka shiga cikin wannan gari, fa innakum ghalibun, haƙiƙa ku ne masu rinjaye. Domin suna da tabbaci, suna da yaƙini, sun yi imani da Allah cewa in dai Allah ya umarni aka bi, to Allah kuwa zai taimake ka, sannan kuma zai saka maka alƙawari. Don haka suka faɗa kai tsaye, suka ce in dai kun shiga wannan gari to ku ne masu rinjaye. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah ya kamata ku dogara, ko kuma ya wajaba ku dogara in kuntum mu'minin, idan kun kasance ku mu'mine ne. Wayannan mutum guda biyu sai suka yi wa sauran guda 10 wa'azi, suka ce wannan abu da kuka faɗa cewa ba za ku shiga ba sai mutanen cikin garin sun fita, wannan saɓon Allah ne. Amma inda za ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin annabin Allah Musa, to in kun shiga ba abin da zai same ku, ku ne masu rinjaye.
Domin duk mumini mai imani da Allah yake dogaro. In ka dogara da Allah, to Allah zai ishe ka, Allah zai isa maka. Allah ka ba mu ikon dogaro da shi. Sai Allah ya ce
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Na'am. Na'am.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تاس على القوم الفاسقين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa 'ala al-qawmil fasiqin. Annabi Musa ya sha wahala wajen Bani Isra'ila. Shi sa a kissar mi'raji na manzon Allah, lokacin da annabi ya karɓo sallan nan guda 50, to Annabi Musa ya haɗu da shi ya ce ka koma a rage wannan sallah, ba za su iya ba. Domin al'umma ta Bani Isra'ila sun fi al'umma ka ƙwarin jiki da lafiya, amma na jarraba su da yawa sun kasa. Saboda me? Shi Annabi Musa ya sha wahala a wajen Bani Isra'ila. To shine ran gaba annabi shawara ya koma har sallah ta koma guda biyar, wanda Allah tabaraka ta'ala saboda san da yake wa al'umman manzon Allah, wannan guda biyar din in ka kiyaye ta to za a baka ladan guda 50, ba za a tawaye maka ita ba. To Annabi Musa bayan duk sun faɗi wannan abubuwa, wato na wato ƙin bin umarninsa, sai suka ƙara ce mishi ya Musa, ya kai Musa, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Mu fa har abada ba za mu shiga wannan gari ba mutuƙar akwai wa'annan ƙartun mutane jabbarai a cikin wannan gari. Don haka tunda kana so mu shiga ne mu yaƙe su, mu fa ba za mu yaƙe su ba. Amma fa zahab anta wa rabbuka faqatila, da kai da ubangijin naka da ya aiko ka, ka je kai da shi ku yi yaƙi. La ilaha illallah. Suka ce inna hahuna qa'idun, mu muna nan ba inda za mu ci. Kaga wannan kadai ya isa ka gane su waye Yahudawa. Ba wani abu da ba Yahude zai a wannan zamanin kai mamakin sa. Suka ce ba za mu je mu yi aiki ba, ba za mu je mu yi yaƙi ba. Qala Annabi Musa sai ya ce a lokacin ya shiga damuwa, domin su annabawa ma'asumai ne, ba sa saban Allah. Idan suka ga mutumin da yake saba wa Allah, abin yana damun su, yana ci musu tuwa ƙwarya. Saboda haka Annabi Musa ba yanda sai koma ga Allah sai ya ce rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, na kawo kuka na zuwa gare ka, mutane na sun saba min, sun saba umarninka, sun ce ba za su yi yaƙi ba sai dai ni da kai mu je mu yi yaƙi. La amliku illa nafsi, ba wanda nake iya mallaka wanda zan sa ma tilas mu je mu wannan aiki sai dai ni kaɗai, ni kaina da ɗan uwana. Dan haka ya Allah, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah ka raba tsakaninmu da tsakanin waɗannan mutane fasikai. Domin ba fa abin da zai iya yi in ba hakan ba. Saboda me? Sun kai shi makura, sun kai shi bango. Ba irin aya da mu'ujiza da ba su gani ba, amma kullum suna taurin kai, suna ƙara kangarewa. Da haka sai koma ga Allah, sai ta Allah ka raba ni da waɗannan mutane fasikai. Ƙala, sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa ala qawmil fasiqin. To tunda ka roƙe ni in raba ka da su, kuma su sun ce ba za su shiga wannan gari ba, kuma wannan ƙasa fa Allah sai al-ardul muqaddasa, Ƙasa mai tsarki shine Sham a wannan lokacin, wanda in suka shiga duk abin da suke nema na ni'ima da kwanciyar hankali za su samu. To tunda sun ƙi, to sai Allah ya ce to fa innaha muharramatun alaihim, to har abada ta haramta a gare su. Naka sai ya zama ba za su shige ta ba. 40 sanatan, suka yi shekara 40, yatihuna fil ardi, suna ɗimauta, suna ɗimuwa a cikin ƙasa. An ce idan suka fara tafiya suna son su shiga garin, sai sun kwana suna tafiya, sai su ɗimauce, sai su ƙara dawowa inda suke. Kawai da gari ya waye sai su ga inda suka bari jiya a nan dai suka samu kansu. Gobe su ƙara shiri, su ƙara tafiya. Haka suka ringa sai da suka shekara 40. Wannan wata jarabawa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma azaba a gare su saboda abin da suka yi na saban Allah. Allah ya ce fala ta'asa ala alqawmil fasiqin, kada kai bakin ciki ya kai annabin Allah a bisa mutane fasikai. Wayannan mutane an yi ruwaya cewa sai suka shekara 40 suna yawo a bayan ƙasa, suna ɗimuwa. Idan suka tafiya, idan gari ya waye su ga a nan inda suke a nan suka tashi. A wannan kwana 40 ɗin, shekara 40, duk wanda suke ‘yan uwan Annabi Musa kamar sa'anninsa ‘yan shekara 40 ko 50 ko 100 ko wani masu shekaru da yawa, to gaba ɗayansa a wannan ɗimuwar a cikin dajin nan suka mutu. Sai dai yaran da aka dinga haifa, tunda maza da mata ne, za a haifi wani yaron. An ce waɗanda suka rage a cikinsu sai waɗanda ɗimuwar ta same su a lokacin suna matasa ba su kai shekara 20 ba, su ne kaɗai wanda suka rage. A wannan ɗimuwan ne shi kanshi Annabi Musa da Annabi Haruna su ma a wannan tafiyar ne suka yi wafati. Annabi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da wafati ya zo mashi, to an ce ɗan uwan shi Haruna shi ya fara mutuwa. Lokacin da zai rasun, to sai zama sun yi tafiya da shi da Haruna, sun je wani guri, a hanya sai Allah ya karɓi rayuwar Annabi Haruna. Annabi Musa ya mashi sira ya binne shi. Yana dawowa suka ce, a ina dan wannan naka Haruna? Suka ce ai yaron. Suka ce a wala kashe shi kai. To kaga mun fi son shi. La ilaha illallah. Bai hude ba shi da kirki. Wai suka ce wai Annabi Musa shine ya kashe shi. To shi Annabi Musa ya shiga damuwa, yanzu kamar ni a ce na kashe dan uwana. Sai ce to ku taho. To shine ya taho ya nemi izini gurin Allah, suka zo kabarin Annabi Haruna, Annabi Musa ya yi addu'a, Annabi Haruna ya tashi. Da ya tashi Annabi Musa ya tambaye shi ya ce wa ya kashe ka? Ni na kashe kai? Ce a ba kai kashe ni ba. Ya faɗi duk abin da aka yi, ce to shikenan ka koma. Sai ya koma, sannan fa suka yadda. Wayannan mutane yanzu zaka ce zaka bata kanka lokaci akan su. Shi yasa zaka ga musulmi wanda yake na ƙwarai, wanda ya san su waye Yahudawa, ba zai taɓa yadda da su ba. Duk alƙawarin da zaka yi da su wallahi sai sun saba maka. Kuma har abada su abin da suke so su ne a sama. Kuma su dan sun kashe ka ba sa jin komai, saboda sun ce na hannu abu na'ullahi, su gane suke wasu zaɓu ne a gurin Allah, saka in sun kashe kowa ba komai. Daga cikin ka'idar su ma shine wai in sun mutum ɗaya idan aka kashe na Bayahude daidai yake da mutum 100 ko mutum 1000 wanda ba Bayahude ba, saboda tsaba san kai. Masaka Annabi Musa bayan wannan mu'jiza ta faru, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo mishi ajalinsa. Ajalinsa malamai sun yi saɓani da yawa. Da gaskiya akwai kissar da aka kawo cewa Allah ya turo mala'ikan mutuwa gurin Annabi Musa. Annabi Musa ya tambaye shi ce ran shi zai ɗauka. To ya zo ne da siffa ta wanda ya sani ko zai iya gani, domin shi mala'ika ba jiki ba ne, balle ya yana da ido da baki kamar yadda aka saba na ɗan adam. A ya zo mashi da sura ƙila irin ta mutum ko ta wani abu dai wanda zai iya gani. Annabi Musa aka ce sai ya dake shi da sanda har idonsa ɗaya ya fashe. To sai ya koma gurin Allah yake cewa Musa baya son ya mutu. Sai ce to ka koma ka gaya wa Annabi Musa idan rayuwa yake so ya je ya samu wani wato sa, sai dafa hannunsa akan gashin. Adadin gashin da hannun Annabi Musa ya dafa, to kowane gashi ƙwaya ɗaya an ba shi zaman duniya na shekara ɗaya. To ka san dai ko yatsa ka ɗora akan gashin sa, ƙila in ka ɗaga in za a ƙirga iya gashin za a iya samun guda 500 ko 1000. To balle tafi gaba ɗaya. Annabi Musa da ke annabin Allah ne, sai idan na dafa sa an ƙirga adadin gashin san ya kai 10,000 ko 20,000, an ba ni tsawon rai in yi shekara 10,000 ko 20,000, in na gama wannan shekarun ko me zai faru?
Sai ce zan dawo in ɗauki ranka. Sai ce tunda haka ne a ɗauke ni yanzu. Wa in ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Ita mutuwa ba abin tsoro bace. Abin tsoron shine me za a tarar bayan an mutu. Amma da mutane suna da garanti da tabbacin abin da za su samu rahamar Allah ne, to ai babu wani dalili da zaka zauna a duniya gidan wahala. Kullum ɓacin rai da baƙin ciki shine a duniya. Ba yanda za a yi gari ya waye, rana ta fito, yamma ta yi, ka kwana, wani abu ya ɓata maka rai ba. Ɓacin ran da kake da shi a duniya ya ninninka farin cikin da zaka samu a duniya. Wasu kuma suka ce daga cikin malamai masu tafsiri suka ce Annabi Musa yana cikin tafiya, sai Allah ya sifanta masa wasu mala'iku suka zo suka haƙa wani kabari. Annabi Musa sai ya leƙa kabarin, ya ga an gyara kabari, ga kayan alatu, ga ƙawa, abubuwa na ado. Sai ce, a me kuke a nan? Sai suka ce ai kabari Allah ya mana umarni mu haƙa a nan. Wani bawan Allah, babban mutum a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce ka ai wannan kabari yayi kyau, wannan kabari ko duk wanda ya same shi ai ya dace. Suka ce ko kana so ne? Sai ce a in dai haka ne ai ina son wannan kabarin. Sai aka to shigo. Annabi Musa sai ya shiga, yana shiga sai Allah ya karɓi rayuwarsa, dama kabarin sa ne. To duka dai abin da ake nufi shine a wannan ɗimuwa da suka shekara 40 suna tafa gauniya a bayan ƙasa, a nan gaba ɗaya suka mutu. Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyi salatu wassalam, an ce ana cikin wannan ɗimuwa da Allah ya mishi bishara cewa zai mutu, lokacin mutuwarsa ya zo, sai ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai shi kusa da al'ardul muqaddasa, kusa da wannan ƙasa mai tsarki da Allah ya umarnin ya je dan ya mutu a wajen, ma'ana kada ya mutu a cikin wannan gari da suke ɗimuwa, domin guri ne kamar da Allah ya fushi da su a wajen. Ma'ana yana so ya zama tunda Allah ya kaddara a wannan wato fagauniyar da suke zai yi wafati, to ya zama yana kusa da al'ardul muqaddasa. Wannan manzo Allah sallama hadisi ya faɗa, yace Annabi Musa kabarinsa yana nan a kusa da Dur Sina. Allah ya ƙara mushi aminci. To da haka a taƙaice Annabi Musa kuma kafin ya wafati, sai Allah kuma ya aiko ko kuma ya sanya daga cikin mutanensa muminai wannan Yushau ɗin, wanda yake mutumin kirki ne, bawan Allah salihi, mai bin addinin Annabi Musa sau da ƙafa. Sai Allah ya ƙaddara shi ma aka aiko shi ya zama annabin Allah mursali. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa barin mutane kara zube ba wanda zai shiryar da su ba. Idan ko Allah ya bar mutane a cikin fatara ta manzanni, to ba zai masa azaba ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Da haka Yusha'u sai ya ci gaba da jan ragamar wa'annan mutane har lokacin da shekara 40 ta cika, kuma suka shiga wannan ƙasa al-muqaddasa Sham, suka ci gaba da rayuwa, wanda a wannan rayuwa da suka yi Annabi Yusha'u ya ci gaba da gabatar da annabta, wanda an ce sai dai shekara 27 a cikin mutanensa yana isar da saƙon Allah kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Yusha'u ɗan Nunu shine abokin tafiyar nan na Annabi Musa wanda suka tafi lokacin da suka tafi tare da Khidir, wanda ke cewa atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. To almajirin Annabi Musa ne. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya tsara, suka shekara 40 suna fagaune a bayan ƙasa. A ciki duka Allah ya halakar da su, sai ‘yan kaɗan daga ciki ne wanda suka rayu. Sai Allah ya ce fala ta'sa alal qawmil fasiqin, kada ka damu, kada ka yi baƙin ciki akan mutane waɗanda suka yi fasikai. Domin dama Annabi Musa ya riga ya faɗa fa faruq bainana wa bainal qawmil fasiqina. Duk wanda yake saba wa Allah shine fasiki. To Allah ka tsare mu daga sabanka, barkan manzo Allah. Sai Allah ya ce mi
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Na'am.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Na'am.
وذلك جزاء الظالمين.
To shi Annabi Yusha'u, kamar yadda na faɗa, Allah ya aiko shi ya zama shi ma manzo a cikin mutanen Annabi Musa bayan wafatin Annabi Musa. To shi ma ya rasu bayan ya shekara 27 yana isar da saƙo, wanda aka binne shi a Jabal Ibrahim, ya rayu shekara 126. Sannan shi wannan Yusha'un shi ne wanda ya cika umarnin Annabi Musa, ya shiga wannan gari bayan shekara 40 da Allah ya alƙawari za su yi ɗimuwa, ya samu waɗannan mutane jabbarai ya yaƙe su, wanda bayan yana cikin yaƙin su dare ya yi, ya roƙi Allah ya tsaida rana, rana ta tsaya ba ta faɗi ba, ta tsaya cak har sai da ya kammala yaƙarsu gaba ɗaya, wato sannan sai rana ta faɗi. Wannan faɗuwar rana da tsaida rana da aka yi, aka ce duk duniya babu wani wanda Allah ya tsaida rana saboda shi sai Yusha'u ɗan Nunu, daga shi kuma sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi Annabi Muhammadu akwai mu'jiza tashi wanda lokacin da ake yaƙin da ake haƙa gwalalo Khandak, Annabi ya zauna yana hutawa, sai na Aliyu karamallahu wajahu yana zaune, Annabi ya kashin gida akan cinyarsa har la'asar ta yi bai tashi ya yi sallah ba. Shi ba zai iya tada manzon Allah ba sai na Aliyu saboda darajar manzon Allah da yake gani. Annabi kuma ya kwanta yana hutawa akan cinyarsa har la'asar ta wuce, har rana ta faɗi. Sai manzon Allah ya farka, sai ya ga rana ta faɗi kuma gashi ba a yi la'asar ba. To shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya roki Allah ya ce: "Allahumma inna aliyan fi da'atika wa da'ati rasulika fardud alaihi shamsa hatta yusalli al-asara." Sai ya ce: "Ya Allah, sai na Aliyu yana kan bin ka ne da bin manzanka." Wanda zai tabbatar maka bin Allah, bin manzan Allah shine bin Allah. Saka da'a ta da yake ne ya hana ya tashi daga shi lokacin la'asar ya wuce, kuma ni bana son yi sallah qada'i, da aka ya Allah ka dawo mishi da rana ya sallah akan lokacinta. Sai aka dawo mishi da rana ya sallah akan lokacinta. Sai aka manzon Allah shi ma shine wanda Allah ya dawo mishi da rana, sai kuma shi dan nono. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sai Allah ya ci gaba da cewa: "Watul alaihim naba abna ya adama bil haqqi idza qaraba qurbanan wa tuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin." Allah ya ce: "Watul alaihim, ya manzan Allah, ka karanta musu, ka ba su labarin naba abnai Adama, labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, su ne Habila da Ƙabila, bil haƙƙi, ka gaya musu labari da gaskiya, iza ƙarraba ƙurbana, lokacin da suka gabatar da abu na neman kusanci ga Allah, na bauta ga Allah, fatuqbila min ahadihima, sai Allah ya karɓi aikin ɗaya daga cikinsu, walam ya taqabbal min al-akhar, bai karɓi aikin ɗayan ba. Ƙala, sai wanda ba a karɓi aikinsa ba yake cewa: "La aqtulannaka, lallai haƙiƙa zan kashe ka." Sai ce: "Saboda me za ka kashe ni?" Sai: "Saboda an karɓi aikinka ba a karɓi nawa ba." Sai Allah ce, sai ɗan uwan nasa ce: "A'a, ba laifina ba ne, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai shi Allah yana karɓa aiki ne daga masu tsoron Allah." ‘Ya'yan Annabi Adamu ne guda biyu, akwai Habila wanda aka haife shi a duniya, akwai Ƙabila wanda aka haife shi a aljanna. Lokacin da suka zo duniya gaba ɗaya, kamar da kowa ya sani, su shi Annabi Adamu, Hawwa'u ta dinga haifar ‘ya'ya bibi bibi ne, haihuwa 20, ‘ya'ya 40. To kaga kowane ɗaya yana da ‘yar uwa. Idan an tashi yin aure, sai a ɗauko ƙanwar wannan sai a haɗa da wancan, shi ma ƙanwar shi sai haɗa da wannan. Ma'ana duk wanda suka fito tare ba za a haɗa su aure ba, sai dai a ringa haɗa auren waɗanda ba su fito tare ba. Haka Annabi Adam yake yi. To bayan an dawo duniya an shiga wahala, da wahalhalu, domin aljanna komai za su ci. Wa kula min hara gadan haisu shi itima wala taqrabu hadhihi shajara. Aljanna ba noma, ba a fitsari, ba a bayan gida, ba wahala, ba komai. Nan ko duniya sai an yi noma, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To don haka sai aka ɗora musu kuma abu na bauta. Aljanna kuma dama gida ne na jaza'i, ba gida ne na bauta ba. Don haka daga cikin bautar da mutanen Annabi Adamu suke yi, idan za ka yi abu na neman kusanci ga Allah, misali za ka yi sadaka, to wannan sadaka taka ba wani za ka ba ba, a'a, za ka ɗauke ta ne ka je ka samu dutse sai ka je ka aje ta a wajen. Idan Allah ya karɓa, za ga wato wuta ta zo daga sama sai ta cinye wannan abin da Allah ya karɓa aikin ka kenan. Idan bata ci ba, to wannan abin ya zama haramun a gare ka, ba za ka ci ba, kuma Allah bai karɓa ba. To za ka ‘ya'yan Annabi Adamu, Habila da Ƙabila, sai kowanne ya ɗauki abin da zai je ya nemi kusanci da Allah da shi, sai ya je ya ajiye a wannan waje domin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka da suka ɗauki wato ɗayan sai ya sa rago ya je ya aje shi akan wannan dutse inda wato za a je a ajiye, idan Allah ya karɓi aiki sai wuta ta zo ta cinye wannan abin. Ɗayan kuma ya ɗauko wasu ‘ya'yan kayan abinci shi ma ya ajiye. Saboda haka da Allah ya tashi, ragon da Habila ya ajiye, wannan wanda aka haifa a duniya, sai Allah ya turo wuta sai ta cinye wannan ragon, an karɓi aikinsa kenan. Shi kuma Ƙabila wanda aka haifa a aljanna, sai Allah bai turo wuta ta cinye nasa ba. Da haka sai shi Ƙabila ya fusata, ya ji haushi, don me Allah zai karɓi aikin ɗan uwansa bai karɓi nashi ba? Kaga anan menene? Hassada. Hassada mugun ciwo. Shi sa aka ce manya-manyan zunuban da aka fara saɓawa Allah a bayan ƙasa su ne guda uku. Na farko girman kai, wanda shaiɗan shi ya fara yin girman kai, wastakbara wa kana minal kafirina. Na biyu kwaɗayi. Annabi Adam ya kwaɗayi fa sai ya ci daga cikin itaciya da Allah ya hana shi. Sai na uku shine hasada, wanda yan Annabi Adam Habila, Ƙabila ya wa ɗan uwansa Habila hasada saboda an karɓa aikinsa ba karɓa aikinsa ba. Dan haka sai ya ce, to ai tun da an karɓa aikinka ba karɓa nawa ba, ni ko sai na kashe ka. Sai ce, to me yasa za ka kashe ni? Sai ce, saboda naka aikin Allah ya karɓa, ni bai karɓa nawa ba. Yace to ai shi Allah yana karɓar aiki ne in an yi shi da tsoron Allah, ba laifi na bane. Amma sai ya ce mishi, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ka sanya hannunka dan ka kashe ni, ma ana bi basu din yadiya ilayka li aqtulaka, to ni ba zan sa hannu in kashe ka ba. Ma'ana in ka ce zaka da ke ni, ba zan yi faɗa da kai ba. Saboda me? Sai inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Domin kisa abu ne wanda yake na wanda baya jin tsoron Allah. Ni ko ina jin tsoron Allah, da haka ba zan kashe ka ba, in ma kai ka ce za ka kashe ni. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Ni ina son in koma da zunubi na, wato da zunubinka. In ka kashe ni gaba ɗaya duk ya koma naka. Daga nan kuma in ka kashe ni, fatakuna min ashabin nar, zaka zama daga cikin ƴan wuta. Wa zalika jazaa'u zalimin. Allah tabaraka wa ta'ala kuwa sai ya bashi iko, shi Ƙabila sai ya kashe Habila zulman, dan zalunci. Shine farkon kisa da aka fara yi a bayan ƙasa. Shi yasa Ƙabila koyo aka kisa, to shi ma yana da zunubi na wannan kisan da aka yi kamar yadda yawancin na farko, domin sannan sanatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Da haka duk wanda ya kisa, to Ƙabila yana da kamasho, Allah ya kiyaye. Shi kuma Habila ita ce gawa ta farko da aka fara samu a bayan ƙasa, wanda lokacin da aka kashe shi, shi Ƙabila bai san ma yadda zai da shi ba. Da shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, idan mutum ya zama mai zunubi, ya zama ya mutu kuma bai tuba ba, ya zama ɗan wuta, to wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakamakon wanda yake azzalimi, Allah ya kiyaye mu. Fadawwa'at lahu nafsuhu qatala akihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Dan haka sai ya ƙawata wa zuciyarsa, ko kuma shaiɗan ya ƙawata masa kashe ɗan uwansa, na kuma sai ya kashe shi. Da ya kashe shi, sai ya wayi gari daga cikin taɓaɓɓu saboda kashe ɗan uwansa da yayi. Bayan ya kashe shi kuma sai ya rasa yanda zai sa kansa, ya shiga damuwa, Bai san kuma yanda zai da gawa ɗan uwansa ba. Dan haka sai Allah ya sa shi daga cikin tababbu. Allah ya kiyaye. Lokaci yayi ko da saura?
Lokaci yayi.
To alhamdulillah,